Assalamu alaikum, sunana A Sultan. Ina mai farin cikin gabatar muku da daɗaɗɗen waƙoƙina.
Ta jira amma ba ki dawo ba. A fagen soyayya ke ce wacce nake duba, ke ce wacce nake duba.
Waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙi na tsara su ne domin ilmantarwa da nishaɗantarwa gami da faɗakarwa.
Da gari ya waye ta zo gabana ta durkusa, ta ce min, "Yaya kake masoyina, masoyina?" Idan mun gaisa ta tashi za ta tafi da kwarkwasa, tana juyowa tana tawayyina. Da zaran mun haɗa ido da sauri sai ta waiwaya ta ɓoye, sannan ta kama leƙina. Daɗin shauƙin so a zuci ba zai ƙare, ko da yaushe sabo yake zama a gidan aure.
Domin samun waɗannan waƙoƙi, sai ku garzaya YouTube channel ɗina mai suna A Sultan Official, ko ku tuntuɓe ni a shafina na Facebook mai suna A Sultan Official.
Mata, ni ma da ku zana yi. To, ku yi rawa ku juya mana kun ji mata mata. Darajar kiɗana idan na buga ya burge mata. Ku yi rawa ku juya don Allah kun ji mata. Da kiɗa nake ta so in burge ku mata mata.
Ko ku neme ni a shafina na Instagram mai suna A Sultan Official. Za ku iya samu na a shafina na manhajar TikTok mai suna A Sultan Official.
Eh, shi yaƙin so daga zuciya ba a fita makami, da akwai sirri a ciki wanda baya zama gin sami. Ko doki gun tafiya sai an sa mai linzami. Ki aminta da ni a cikin rai, ni kwana baki mukami. Komai zance soyayya ce, tausaya wa maraici na, ki amshi furen ƙauna.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe ni ta wannan namba ko ku yi min DM ta WhatsApp a wannan namba.
Tsantsar soyayyar kice ta tsakani da ke shela. Hoton fuskarki a ƙirji na zan zazzana.
A ƙarshe ina mai matuƙar alfahari da ku a bisa soyayyar da kuke nuna min. Na gode.
Sultan, Sultan, mawaƙin mu na Hausa, Ummul Kulsum na bugu kiɗa zan gaishe ka. Ku taka, ku rausaya, ku juya 'yan mata, ku zo mu yi wa mai gidan mu Sultan waƙa.
Komai yayi farko, ƙarshen sa in ya zo zai baka tabbacin kai mai karin sana.
Komai in yayi farko, ƙarshen shi in ya zo zai baka tabbaci kai mai karan sana.
Ah, Eh, madam.
My husband. Sannu.
Sannunki mana.
Ya aiki?
Lafiya kalau. Na ga kin fito kina sauri, za ki je haka.
Wallahi na fito ne zan bi Sarkin Fawa.
Sarkin Fawa wannan?
Saboda abin da yake faruwa.
Ko me yake faruwa nan?
Kai dai baka sani ba dai. Wallahi wannan matan ta sa wannan mata a Wallahi.
Wannan baka mata wannan?
Wannan tsohuwar dai.
Eh,
Ka san me ya faru a ranar?
Ai, na cikin fana.
Jiya baka nan.
Bana ne wallahi.
Wannan yaron nata nan da ta kawo ɗin nan.
Wannan ɗan almajiri wanda ya je almajirinta.
Wannan yaron nan ɗan ƙaramin nan Kwarai da gaske.
Okay, bibi wannan. Na gane.
Ya zo kawai sai ya ciji wannan matan. Sai kawai matan nan don ta Sai ta zo ta wanka matan nan mari.
Ka ji ɗan burugu ba? Kin ga lokacin da ta yi mari, kina cewa ta yi mari. Kin ga lokacin da ta yi mari?
Ina ganin su, ina tsaye a ƙofa, duk abin da yake faruwa ina kallon su.
Akuzu billahi.
Shine nake so in rushing yanzu in je in samu Sarkin Fawa na gaya mishi duk abin da yake faruwa a cikin gidansa.
Wannan magana ne fada mana, ni kar ki damu, amma kin san ina jin kishi ki. Saboda bare damu ke san bari ki je ki ga Sarkin Fawa, ni zan je same Sarkin Fawa. Kin gane ko? Ki koma gida yanzu, zan je samu Sarkin Fawa mu zo tare gaba ɗaya kawai. Kin gane ko? Aha. Mama Dansi, Mama Dansi.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Yawwa.
Safiya.
Na'am.
Ya kwana biyu?
Lafiya kalau.
Ya gajiyan mutanen nan?
Lafiya kalau.
To madalla.
Ya kike?
Lafiya kalau.
Sannu.
Ko kin san dai ban samu dai yin abin nan ba
dai tukuna. Ni ai tun ran nan da muka yi hira da ke, ban kara zuwa ba
yau. Wallahi to ni ba kin ga wannan ma abin ban yi amfani da shi ba, amma ina nan dai tukuna sai tunda bai samu zama ba, baya zama.
To.
Shine nake so in samu lokacin da zai zauna.
Ayya.
Wallahi.
To sannu.
Amma Allah ya yarda zan yi shi.
Yau. To.
Duk kuna da lafiya dai ko?
Lafiya kalau.
To madalla.
Yawwa. Ina waccan yarinyan, wace ce ma sunanta?
Sadiya?
Sadiya. Tana nan?
Sadiya ba ta nan, tun ta je biki.
Kin ga wannan matan, ki kula da ita.
Ai ko?
Wallahi wannan yarinyan ba, ba ta da hankali, ki kula da ita. Kin ji?
Zan mata hankali.
To.
Zan da ita, zan saita ta.
To shikenan.
Wallahi zan saita mata hanya.
Wannan matan na gani kaman sai ta kunno miki wuta wallahi.
Ƙarya take yi wallahi. Ni kuma zan sa ruwan kashe ta.
To shikenan.
Wutar ba? Dan ma ba za ta yi tasiri ba, ni in dai a kaina ne.
Don na ga yarinyan nan ta samu galaba gidanku.
Ai duk ba wanda ya ja min ba, ƙanina ne ya ja min.
To.
Wai ga Sarkin Fawa ma yana ɗaure mata gindi.
To ka gani.
Shi yake ɗaure mata gindi, take wulaƙanci, take abin take so.
Wannan Wallahi wannan matan.
Kuma ni duk ba su ishe ni kallo ba. Su duka gaba ɗayan su. Wallahi ba su ishe ni ba.
To.
Dan na san ni zan yi maganin su. Daga ita har Sarkin Fawa.
Shikenan. To, ni fa zan koma. Kin ga wannan zancen namu ba na karewa ba ne ba yau.
Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka ba ne?
Sai kuma dai wata rana mun haɗu.
To Allah isa.
Na gode.
Sannu. Sannu da ƙoƙari. Na koma.
To ki gaida gida.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa.
Banni da shi. Sarkin Fawa ko? To ita ma bata isa ba balle shi.
Farko
Sani da su ne. Ai su haɗu da ni. Wallahi.
Zai baka tabbacin kai
Ƙarya suke yi. Wallahi Allah. Ni ba za a yi min wannan shashancin ba. Da shi na ga yana goyon bayan tana wani faɗi, tana wani cika, tana wani batsewa. To duk sai ni maganin su. Na fi ƙarfin su. Ko ta halin yaya. Ba za a yi min wannan rashin mutunci.
Karan tsana, karan tsana, karan tsana, karan tsana,
Salamu alaikum. Masu gidan nan ina suka je?
Malam.
Barka da zuwa. Ya harkoki? Ya jama'a? Ya al'amuran? Kwana biyu.
Lafiya lau malam.
Madalla. Na zo wurin mutumin.
Mutumin ka? Ai Sarkin Fawa baya nan malam.
La haula wala quwwata.
Wallahi baya nan.
Ya yi tafiya ne?
Ya je Lagos.
Okay, ya je Lagos.
Eh, yau kwanan shi biyu ma, sun je kawo shanu ne.
Okay, to alhamdulillah.
wallahi,
Wallahi. Na ga kwana biyu ina zuwa wajejen nashi ban gani, sannan na kira waya ban samu.
Wallahi baya nan. Ka san in ya je can kashe wayarsa yake yi.
Ikon Allah.
To mu nan gida tunda mun saba, mu ba ma damuwa.
Allah ne.
Wallahi yana Lagos.
To a tunda lafiya lau, alhamdulillah.
Lafiya kalau wallahi.
Sai dai kai ma kuma na ganka dai kamar.
Wallahi malam, dole ne ka ganni a wannan yanayi. Wallahi.
To me yake faruwa ne?
Kai, malam, yayan nan tawa harkar ta sai a hankali malam. Wallahi kullum na je shago na dawo har fargaba shiga gidan nan nake. Allah ko malam. Saboda in dai zan je in tarar da yayan nan tawa, dole in same ta a wani yanayi. Faɗa ba yau ba gobe.
To wai dan Allah ina ya je wai ya auro mana wannan fitinanniyar mata ta zo Gari?
Yayata ce fa.
Yayarka?
Yayata ce. Wallahi yayata ce malam.
To su waye ƙawayenta, ko ba ku lura da abin da ke faruwa ba?
To wannan ba zan iya sani ba malam. Amma ni a tunanina ba ta da wasu ƙawaye. Amma ban sani, ƙawarta guda ɗaya ce na sani. Ita ce Asabe, kuma in ta zo gaskiya take gaya mata.
To amma dai A ce kullum fitina ta yau daban ta gobe daban, ta zama fitina'u kawai.
ban da wannan ni ban san wata ba. Wallahi yayan nan tawa. Kuma daga bisani ta zama haka, Allah malam, da ba haka take ba. Amma abin da nake so da kai malam.
Ina jin.
Da Allah abokin nan naka, ka ci gaba da bashi haƙuri. Ka ci gaba da bashi haƙuri, kana kwantar mar da hankali da Allah.
To insha Allah zan yi bakin Bi iznillah.
ƙoƙari. Yawwa, ka ci gaba da bashi haƙuri. Yawwa, ni zan shiga gida.
To shikenan.
Yawwa, to sai Allah ya kai mu.
Allah ya kiyaye.
Komai yayi farko ƙarshen sa in ya zo zai baka tabbacin kai mai karan tsana.
Komai in yayi farko ƙarshen shi in ya zo zai baka tabbaci kai mai karan tsana.
Karan tsana, karan tsana, karan tsana, karan tsana,
To ba Sarkin Fawa gashi mun ga Sani ba.
To, Sarkin Fawa.
Kuma kai ba na tura shi Sani ya tafi shagon naka, tunda ta ne tafi shago, ya tafi.
A Sani ya tafi, yana shago.
To shi kenan.
Sarkin Fawa ba kin ce min yayi tafiya ba, ko sun dawo?
A tun ko na san to ta ya dawo tsaya kasuwa, tunda ko ka san su
Kin san halinsa, yawwa. Kin san halinsa.
Ba mamaki sai.
Wai ki ji wani abu, abun mamaki. Wai wannan munafukan yarinyar.
Eh.
Yanzu nan fa na wuto na wuce ta a ƙofar gida.
Sai ka yi.
Wai ta na shigo kin ganta nan. Ko magana ban mata ba, wai sannu da zuwa, ko kula ta ma na yi.
Ai wannan Kowa ma ya gani.
ne banza da ita. Saboda Allah.
Kowa ya gani an wa ya mugun miji. Kowa ya
Kin san Allah yaya wannan yarinyar munafuka ce.
To ni ba na faɗa ba, an ce na tsane ta ba.
Ce ta yankan shakku.
An ce ni na tsane ta.
Ai duk Wallahi duk maganar da yake faɗa akan Sadiya gaskiya ne.
ba na san munafuka ce. A to, kai ma ka fara gani.
Munafuka ce, kin ganta nan.
Kai ma ka gani.
Ruwan wankan can nan.
Ba za a yi wanka da ruwan naki ba. Kin ji ko?
Allah, amma ga ruwa can na dafa a kicin, ka je ka ɗauka.
Dalla tashi ba, dalla tashi ba mutane.
Ka je ka juye kai wankan ka.
Ruwan me? Wannan da kike ganin ta ko? Wallahi ba ƙaramin munafuka yarinya. Kin ga wahalar da nake sha da wannan yarinyar?
A'a to.
Ki barta.
Ce dai dawo wata da kai nan dai gata ne muku.
Ki barta, za ta yi ta ganin rashin mutunci iri-iri.
A to.
Wallahi za ta yi ta ganin rashin mutunci kala-kala.
Shi ne ka zauna dai.
Yanzu bari ya ɗauro wancan naki guda ɗaya, bari.
Ne na shi ce ka je ka yi wanka ga ruwa can tunda wannan Sarkin Fawa bai dawo ba.
To shikenan, bari in je ɗan waƙa. Kai, wanka da daɗi ke yaya. Na fito, na fito. Kai, bismillahi. Kai, gaskiya. Eh, wallahi, wanka da daɗi ke. Wallahi. Waya ya za a yi ne? Yunwa nake ji. Ga abinci. Nawa abinci?
To ga wannan ma an kawo maka.
Dalla ɗauki abinci, dalla ɗauki abinci ki raba mutane. Dalla tafi da Allah da abincin ki da Allah. Abincin banza. Baya abincin wannan munafukan zan ci.
An ce ga abinci can a wuta ya.
To ya za in ci abincin wannan shashashan? Kin ɗora abinci dai ko ya?
Na gaya maka ya ma kusa nuna.
Au, to shikenan. Ai yawa in kika kammala to sai ki zuba mun. Ya za in ci abincin wannan munafukan yarinya? Ban ma san irin fa kulle-kullen da take mun ba fa.
Oh, kai ka dai ka sani ba ka ci cinye ba kana ta bauta.
Ha ba hala. Ai ni da ban gane ba ne nake ta wahala ya. Yanzu bari ɗan fita nan, zan je gurin nan Ibrahim, yanzu zan dawo. Kafin abincin ya nuna, Allah ya yarda zan dawo. Yawa, sai na dawo.
Komai yayi farko, ƙarshen sa in ya zo.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Hayya 'alal falah.
Karan tsana, oh, karan tsana, karan tsana, oh, karan tsana, karan tsana, oh, karan tsana,
karan tsana.
Assalamu alaikum. Sunana A Sultan. Ina mai farin cikin gabatar muku da daɗaɗɗen waƙoƙina.
Ta jira amma ba ki dawo ba. A fagen soyayya ke ce wacce nake duba, ke ce wacce nake duba.
Waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙi na tsara su ne domin ilmantarwa da nishaɗantarwa gami da faɗakarwa.
Da gari ya waye ta zo gabana ta durkusa ta ce min yaya kake masoyina, masoyina. Idan mun gaisa ta tashi za ta tafi da kwarkwasa, tana juyowa tana ta waina. Da zaran mun haɗa ido da sauri sai ta waiwaya ta ɓoye sannan ta kama leƙina. Daɗin shauƙin so a zuci ba zai ƙare ko da yaushe sabo yake zama a gidan aure.
Domin samun waɗannan waƙoƙi sai ku garzaya YouTube channel ɗina mai suna A Sultan Official, ko ku tuntuɓe ni a shafina na Facebook mai suna A Sultan Official.
Mata, ni ma da ku zana yi. To, ku yi rawa ku juya mana kun ji mata mata. Darajar kiɗana idan na buga ya burge mata. Ku yi rawa ku juya don Allah kun ji mata. Da kiɗa nake ta so in burge ku mata mata.
Ko ku neme ni a shafina na Instagram mai suna A Sultan Official. Za ku iya samu na a shafina na manhajar TikTok mai suna A Sultan Official.
Shi yaƙin so daga zuciya ba a fita makami, da akwai sirri a ciki wanda baya zama gin sami. Ko doki gun tafiya sai an sa mai linzami. Ki aminta da ni a cikin rai ni kwana baki mukami. Komai zance soyayya ce, tausaya wa maraici na ki amshi furen ƙauna.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe ni ta wannan namba ko ku yi min DM ta WhatsApp a wannan namba.
Tsantsar soyayyar ki ce ta saka ni nake shela, hoton fuskar ki a ƙirji na zan zazzana.
A ƙarshe ina mai matuƙar alfahari da ku a bisa soyayyar da kuke nuna min. Na gode.
A Sultan, A Sultan, mawaƙin mu na Hausa, Ummul Kulsum muna bugu kiɗa zan gaishe ka. Ku taka, ku rausaya, ku juya 'yan mata, ku zo mu yi wa mai gidan mu A Sultan waƙa.
Komai yayi farko ƙarshensa in ya zo zai baka tabbacin kai mai karan tsana.
Komai in yayi farko ƙarshen shi in ya zo zai baka tabbaci kai mai.
Amin wa alaikum salam.
Safiya. Na'am.
Barka da zuwa.
Yawwa.
Barka da zuwa. Ke ce kina tafe?
Ni ce nan.
Barka da zuwa.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ya gajiya. Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Ya garin?
To, gari ga shi nan dai muna Yawwa sannu.
To sannu. Na ga shiru shiru. Lafiya dai?
Ina fa lafiya.
Me ke tafiye?
Kawai yaron nan wai sai na gan shi ya fito da buta a bayi.
Wani yaro?
Shi ƙanin nawa.
Allah.
Wallahi Musa, wai ya fito bayi.
To.
Da safe da asalatu. Da mayafi.
Kai.
Wallahi.
Yau yau ɗin nan.
Da asuba jiya. Ai shi sa nake ta Allah ko da baki zo ba zan je in taho da ke. In ce da ke kin ji, kin ji, ko in same ki a gida in gaya miki in ce kin ji abin da yake faruwa. To yanzu wani na ma rasa yadda zan wasan ko abin ma dai na rasa yadda zan yi, duk abin ma ya.
To magani da muka je muka karɓo wurin bokan bai yi ba ne ba wai?
Ai shi ne nake yi, na yi ba daidai ba ne ko kuwa bai yi ba ne.
La.
Ko kuma ya abin yake faruwa ne. Shi ne abin ya bani mamaki. Ko kuma kai yadda aka tana min wata maƙarƙashiyar ne. Allah ita ma ina ganin tana min wata maƙarƙashiyar ne.
To ko da mu koma ne wurin bokan?
A'a, da abin da nake shawara mu je gidan malam.
Gidan malam.
Eh, ina da wani malami, gara mu je gidan shi.
To.
Saboda in hagu ta ƙi sai a koma dama.
Kina ga zai yi?
Eh.
To.
Saboda ya taɓa yi mun.
To shikenan.
Saboda na ga abin da ya zama shirgi.
To.
Yi nake kaman ba yi nake yi ba.
Kaman haka fa.
A tsoron da nake ji nake gudu kar fa daga wannan irin in ji kai tana da ciki. Duk abin da ya ba abin da bai iya faruwa ba. Wallahi komai yana iya kasancewa.
Ni ma abun ya ban tsoro.
Wallahi tallahi ni ma abun ya bani mamaki.
To yaushe za mu je?
Eh to, ai ke ce mai zuwan ni da ta ni ba da ji ba da matsala.
To Ni zan wuce gida.
To.
Ran Asabar zan zo sai mu tafi.
To Ubangiji Allah ya kai mu.
Yawwa.
To Allah ya nuna mana.
Allah ya kai mu.
To Allah ya nuna mana.
Allah ya gyara.
Allah mama.
Amin.
To ai na ga ni abin da ya ruɗe na shi. A'a. Abin da nake gudu ne ma yake iya faru.
Kai mai
Na zan yarda da ai masa kiyaye da ba ruwa. Bari in tashi.
In yayi farko ƙarshen shi in ya zo zai baka tabbaci kai mai karan sana.
Karan sana, karan sana, karan sana, karan sana.
Malam Ibrahim.
Malam Musa.
Wannan mana da ya yayi.
Wallahi lokaci yayi.
Ubangiji Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya rahama mata.
Amin amin.
Allah ya ji kanta.
Amin amin.
Wallahi rashin lafiya ce ko dai Kawai ciwo mutuwa ce ta lokaci ne.
Wallahi. Wallahi lokaci ne na Ubangiji.
Ikon Allah. Kuma fa jiya da yamma har na ga Hajara ta kira ta a waya sun gaisa ba.
Eh, da yake ni ma wallahi ban dai cika zama a gidan ba ne ba wallahi.
Ikon Allah. To Ubangiji Allah ya ji kanta.
Amin amin.
Allah ya ji kanta. Amma ka gaya fa Hajara a waya ko?
Eh, na gaya musu.
To shikenan. To Allah ya ji kanta. Allah ya rahama mata. Ni ma nan daga shago nake.
To.
Sai ce bari in biyo in zo in maka gaisuwa in wuce. Sai Allah ya ji kanta. Arama. Barka da isowa.
Ina gajiya, ya jama'a?
Lafiya lau.
Ya ƙarin haƙurin mu.
Ya gode.
Godiya. Malam, ya almajirai? Ya kwana biyu?
Lafiya sun mutu.
To madalla.
Allah ya ji kanta.
Amin amin.
Allah ya mata rahama.
Amin amin.
Allah ya yafe mata.
Wallahi Maimuna ce lokaci yayi.
Allah mai iko.
Lokaci yayi Maimuna.
Rayuwa take.
Ka gan shi nan wallahi Ibrahim ɗin yake gaya min wai ba ciwo.
La haula wala
Kawai lokaci ne, abu ne farar ɗaya kawai. Wallahi yanzu nan abin da yake gaya min kenan. To na tambaye shi nace ya kira su ya Hajara a waya gaya musu, ya ce ya gaya musu.
Allah.
Wallahi.
To Allah ya ji kanta.
Amin amin.
Allah ya yafe mata.
Amin amin.
Allah sa ta huta.
Amin amin.
Bai niyya mai salatin ma'aiki sha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Istighfari 11, hailala 11. Allah ya yafe mata.
Amin.
Qul huwallahu kafa uku kowace da bismillah, Allah ya haskaka mata.
Amin.
Mu ƙara qul huwallahu kafa uku kowace da bismillah ga jama'ar annabi wanda suka gabata tun daga zamanin annabi Adam zuwa yau. Allah ya kai haske kabarin. Fatiha da alam nashraha ga wanda ta bari, Allah ya ba da dangana. Qul huwallahu kafa uku ga namu ajalin in ya zo, Allah ya ba mu arzikin cikawa da imani.
Amin.
Amin.
اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الحياة رزق النجاح. اللهم اغفرها وارحمها واعف عنها وارحمنا بعدها. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم الحساب. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وذريته وآل بيته ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الذي لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم تعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين. آمين.
Amin. Amin.
Jama'a, kun ga yadda yanayin tsarin rayuwa take tafiya. Yanzu mutum yanzu ba mutum ba, musamman wannan lokaci. Idan muka lura da kyau za ku ga tamkar
Mutuwar ƙwan lantarki, haka mutane suke mutuwa.
Haka ne, malam.
Da ciwo ba ciwo kawai yanzu mutum ya mutu. Wani mota ta buge shi, wani yana zaune a gida lafiya, wani yana kwance ma bacci yake, sai dai a duba kawai a ga ya mutu. To don haka, don Allah mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, saboda a koda yaushe mutum fa yana tare da mutuwa. Kuma ko mutum ji yayi an ce wani gari ana rikici, ana kashe-kashe, sai ya ji tsoro, ya ce wai bari ya gudu ya bar garin. To nan inda ya gudu ma, can ma ya fi sauri ma zuwa gurin mutuwa. Saboda shi mutum gaba ɗaya to tafiya yake tare da ajalin shi. Tun ran da aka haife shi ko kuma aka halicce shi aka hura mishi rai, to gaba ɗaya yana tafiya ne kullum yana kusantar kabarin shi, kuma ajalin shi yana kusanto shi. Don haka mu yi ƙoƙari don Allah mu kasance masu aikata alkhairi. Kuma a duniyan nan babu wani abu muhimmi wanda Allah ya halitta a doron duniya wanda yake Allah ya karrama shi, ya ɗaga darajar shi kamar ɗan adam. To amma kuma babu abun tausayi kuma irin ɗan adam again. Sai ba don komai ba, saboda shi mutum idan aka duba duniya aka gama yawatawa kaf, aka ce eh lallai an san shi mutumin, an haife shi a duniya, har ma wasu sun san shi, sun yi hulɗa a duniya tare da shi, aka ga ba a gan shi ba, to yana lahira. Idan kuma aka je lahira aka bincika cikin aljanna ba a gan shi ba, to yana wuta. To dan Allah mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa ita fa aljanna gidanmu ne na gado. Duk wanda ka ga an saka shi a wuta, to kaddara ce da kuma wata dai fitina da ya jawo wa kanshi, saboda ai man amila salihan fa li nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Kuna ji ko? To dan Allah mu yi ƙoƙari mu aikata alkhairi, tunda dama Allah ya ce mana, ya ayyuhal ladina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sannan sai yake ƙara gaya mana, yake cewa mu yi ƙoƙari, sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi sama'i wal ardi uiddat lil ladzina amanu billahi wa rasulihi. To da haka mu yi ƙoƙari mu yi rige-rige wajen aikata alkhairi. Duk abin da muka ga wani abu ne na rashin kyau, mu nisance shi. Wanda muka ga kuma za mu iya, mu hana shi, ko mu kira mutum mu bayi shawara, ko mu kira wanda ya isa da shi a ja mishi kunne don a samu ya daidaita, ya hau hanya madaidaiciya wacce take za ta amfane shi kuma shi ma ya amfani duniya baki ɗaya. Mu yi ƙoƙari mu aikata alkhairi, mu faɗi alkhairi, saboda mu girbi alkhairi. Kun ji ko? Ita duniyar nan tamkar faɗuwar damuna ce. In damuna ta yi, in ka je gona ka yi aiki, ka gyara kayanka, kaka na yi, zaka kawai kana janyo buhuna kana kawo wa gonarka. Idan ko baka yi komai ba, ba abin da zaka ɗauko ka kawo. Tamkar ko makaranta ce, da in ka je ka zauna kai karatu, kai kira mai ɗin abubuwa, kai hadda. Yanzu dukan ku nan ai in Allah ya yarda muna fatan za ku zama alarammomi nan gaba. Da an ce wane, eh, muna son za a je za a yi musaffa a wuri kaza, za ka ga kawai wane ya kama izu kaza yana tsayawa, kai ka san inda za ka samu, kai ma kawai sai dai ka hau kai. To idan ka zauna wasa kuma, to me za ka iya? Ba za ka iya komai ba. To ko menene idan ka tsaya ka mai da hankali, in Allah ya yarda lokacin na yi za ka ga kamar dare ya yi gari ya waye. Don haka muna fatan wannan baiwar Allah Maimuna, Allah ya yafe mata. Allah kuma ya ba dukkan jama'a, ɗan uwa da abokan arziki haƙuri. Kuma Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu gama lafiya. Sannu ku, kun ji? Allah ya yafe mata, Allah ba da haƙuri. Sannu ku, za mu koma.
To shikenan.
Assalamu alaikum. Sunana A Sultan. Ina mai farin cikin gabatar muku da daɗaɗɗen waƙoƙina.
Ta jira amma ba ki dawo ba. A fagen soyayya ke ce wacce nake duba, ke ce wacce nake duba.
Waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙi na tsara su ne domin ilmantarwa da nishaɗantarwa gami da faɗakarwa.
Da gari ya waye ta zo gabana ta durkusa ta ce min yaya kake masoyina, masoyina. Idan mun gaisa ta Tashi za ta tafi da kwarkwasa, tana juyowa tana ta waigina. Da zaran mun haɗa ido da sauri sai ta waiwaya ta ɓoye, sannan ta kama leƙina. Daɗin shauƙin so a zuci ba zai ƙare, ko da yaushe sabo yake zama a gidan aure.
Domin samun waɗannan waƙoƙi, sai ku garzaya YouTube channel ɗina mai suna A Sultan Official, ko ku tuntuɓe ni a shafina na Facebook mai suna A Sultan Official.
Mata, ni ma da ku zana yi. To, ku yi rawa ku juya mana kun ji mata mata. Darajar kiɗana idan na buga ya burge mata. Ku yi rawa ku juya don Allah kun ji mata. Da kiɗa nake ta so in burge ku mata mata.
Ko ku neme ni a shafina na Instagram mai suna A Sultan Official. Za ku iya samu na a shafina na manhajar TikTok mai suna A Sultan Official.
Eh, shi yaƙin so daga zuciya ba a fita makami, da akwai sirri a ciki wanda baya zama gin sami. Ko doki gun tafiya sai an sa mai linzami. Ki aminta da ni a cikin rai, ni kwana baki mukami. Komai zance soyayya ce, tausaya wa maraici na ki amshi furen ƙauna.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe ni ta wannan namba ko ku yi min DM ta WhatsApp a wannan namba.
Tsantsar soyayyar ki ce ta saka ni nake shela, hoton fuskar ki a ƙirji na zan zazzana.
A ƙarshe ina mai matuƙar alfahari da ku a bisa soyayyar da kuke nuna min. Na gode.